Kamar inda ya jibanci lamarin 'ya'yansa da ya haifa a cikinsa. Ba na manta ranar farko da ya fara zuwa ranar Independence, bai zame ko ina ba sai gidan yara marayu. Da mu ya ci abinci, da ƙananan yaranmu, da manyanmu, da jariranmu, duk ya ɗauka a hannuna. Ba na manta yake ba ni, yake bayarwa, yake ba wanda yake kusa da shi. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya mun daɗe ba mu samu wanda ya kula da mu ba, ya san mutunci, ya san darajar mu irin wannan lokaci. Kuma tsakani ga Allah, ba mu taɓa samun kwamishina wanda ta mai da lamarin ta gare mu direct, mu take ji tamkar jikinta irin wannan karan ba. Na sha mata godiya, in ce mata, "Mai girma kwamishina, Allah ya saka miki da aljanna, Allah ya saka miki da aljanna. Mai girma gwamna, Allah ya sa a cikin aljanna ma Allah ya baka firdausi." Wallahi ba mu da bakin da za mu iya sawa a yau mu ma godiya. Wallahi ba mu san ya za mu yi ma godiya ba. Ka yi mana abin da ba muka nema, da wanda ba mu nema ba, da wanda muke sa ran zai zo a gaba. Ga kuma ofisan mu, Allah ya ba mu jajirtacciyar ofisa wadda ta san abin da take, wadda kuma take kula da lamarin mu. Gaskiya alhamdulillah, sai godiya. Mai girma gwamna, ka sa abubuwa da yawa za ka yi mana, kuma gaskiya ka ci sa mana da yawa daga cikin mu. Akwai wanda suke neman aiki, ayyuka da yawa, mun ga kayi a kullum ka ce a ɗauka. A cikin mu akwai wanda suke neman makaranta, kuma ka ba da oda ka ce a yi haka. A cikin mu akwai wanda suke neman jaruka da yawa, kuma ka ba da dama ka ce a yi. Alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode. Ba mu san irin godiyar da za mu yi maka ba. Wannan godiyar kurin sai dai Allah ne zai za mu ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Baya da haka, akwai chairman ɗinmu na Zumunta Association, wannan yara da suke waje, wanda marayu ne, wanda muka tashi muka girma a gida. Kaga ni tun ina ƙarami, tun ina jariri nake gidan nan, Allah ya sa a girma har na yi aure, na kuma nake da 'ya'ya, nake sana'ar biredi, ita take kawo abubuwan ɗan masarufi da nake ciyar da gidana da izinin Allah. Akwai ciyaman ɗinmu, ana kiran shi Ibrahim Aboki, shi ne wanda yake kula da wannan society din. Sannan duk wanda ya taso daga gidan in muka yi wannan ƙarƙashin ƙungiyar yake kuma Allah ya. Salamu alaikum. Sai dai.
Mun gode ƙwarai da gaske a Abdullahi Muhammad. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani da kai, mai girma gwamna. Mai girma
Kamar da masu kallon mu suke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, yayin da yake jagorantar wannan walima ta buɗe baki tare da wa'annan yan uwa, wato marayu.
wannan rana
Kamar da kuke kallo, ga marayu sun ci sun koshi gaba ɗinsu, kuma ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, shi ma ya shigo cikin wannan babban ɗakin taro kamar yadda kuke kallo.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana da arziki.
Kin juya.
Da ina yi wa mai girma babanmu Balaraban gwamna dan aljanna Insha Allah.
Dawo nan. Dawo. Dawo, kinga. Kin ji? Dawo daga nan ki kalli can. Kalli can to. Kalli nan. Yawwa. Yayi.
Ina yi wa mai girma gwamna barka da zuwa, kuma ina masa barka da shan ruwa. Ina yi wa mai girma kwamishinan mata, yar aljanna mai kula da marayu, wata ta ɗauke mu tamkar 'ya'yan da ta haifa ita ma. Ina mata barka da shan ruwa. Ina yi wa 'yan uwana da abokanan arziki da daraktocinmu, ofisanmu mai kula da marayu, su ma ina musu barka da shan ruwa. 'Yan uwana maza da mata, ƙananunmu da manyanmu, ina musu barka da shan ruwa. Mai girma gwamna, mun ga irin abubuwan da kake mana. Na daɗe tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gwamnan da yake kula da mu irin wannan gwamnan ba. Na daɗe ban ga gwamnan da yake tunanin ya za a yi, ya zai yi ya kula da marayu irin wannan gwamnan ba. Na daɗe ban ga wanda yake jin in bai tausaya ya taimaka hankalinsa ya kwanta ba irin wannan gwamnan ba. Mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka maka da.
Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya sa kai kayi takwas insha Allah. Insha Allah. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna nan muna gaya wa Allah. In Allah ya yarda ba za mu rabu da wannan uba na gari wanda ya zunƙaci lamuran ya kula da mu, yake shiga cikinmu, ya ci abinci da yara da manya da ƙananunmu, ya ɗauki jarirai. Ba na mantawa ranar da aka yi wannan cin abinci na independent, ya rungume yaro har ya ɓata masa jiki. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Allah ya dafa maka. Allah ya jibanci lamuran. Masha Allah. Sunana Maryam. Ni ma ɗaya ce daga cikin wannan gida da muka taso har muka yi aure. Ba na mantawa a dai wannan gwamnatin babana, kakana da Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya bani wannan aiki da nake ciki, nake aikin asibiti a yanzu. Yau shekara ta 20 kenan ina aiki. Ina da ƴaƴa har da jikoki. Ina aiki, ba zan manta da wannan gwamnatin ba. Insha Allah ba zan taɓa mantawa da addu'ar ta ba, ba kuma zan daina masa addu'a ba har lahira rayuwata. Allah ya saka da
Amin, amin.
Mun gode, Malama Maryam, da wannan
Ala ba. Dan sa waƙa.
Sai kuma kusan da ƙarshe, saboda lokaci ya Excellency ya yi tafiya ta gaji, za mu so kai naka jawabin sai a rufe taron ya Excellency.
Ai babu gidan da ba Abba. Masallaci akwai Abba. Ofis ofis akwai Abba. Ina matasa na ku ne Abba. Saurawa na ku ne Abba.
Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. SSG, the head of service, da kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin rayu, ‘ya'yanmu da jikokinmu masu albarka, permanent sakatarori, jami'an tsaro, ‘yan jaridu, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi muku barka da zuwa. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan rana cikin ikon Allah rana ce wacce muka kai azumin watan Ramadan rana ta 23. Kuma cikin ikon Allah kamar yau aka fara. Yau gashi mun ɗauko gangara. Sati mai zuwa insha Allah za ku ji ana bikin sallah. Allah ya kai mu wannan rana lafiya. Allah ya sa a yi sallah lafiya.
A gama lafiya. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Dukkan albarkatu da suke ciki, Allah ya sa mu a ciki.
Amin.
Dukkan fitintunu, Allah ya kare mu da su. Ko kuma Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ɗaukaka ku a rayuwarku ta nan gaba. Babu shakka na ji daɗin zuwa na na ganku a wannan guri, kuna cikin annashuwa, kuna cikin farin ciki, kuma dukkaninku gashi nan kamar yadda SSG ya faɗa, kowa yana murna, yana farin ciki, kuma kowa ya ci ya sha. Alhamdulillah, haka muke so. Saboda muhimmancinku, tun jiya na ce lalle wannan rana da ku zan sha ruwa. Mun fito, mun yi shiri, muna jira magariba ta yi, yi buɗe baki, sai labari ya zo mana cewa mahaifiyar gwamnan Katsina ta rasu, Allah ya kanta, kuma za a yi jana'iza ƙarfe 4. Shi yasa nan da nan na ɗau mota na tafi Katsina, muka je garin, aka yi jana'iza da mu, aka kai ta makwancinta na dindindin kafin mu taho. Allah ya sa aljanna ce makomarta. Dukkan iyayenmu da al'ummar musulmi da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Mu da muka rage ta ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina kan hanya na damu ƙwarai a ce an zo kun sha ruwa, gwamnanku, babanku, kakanku bai zo ba. Nan da nan na yi waya, na ce a tabbatar ne na ɗaya ba a jira mu ba, na biyu an shigo da ku duka an ba ku ya ci ya ƙoshi yadda ya kamata, na uku kuma a sanar cewa zan zo. Kuna ganin Lipton kawai na sha. Amma dai ban damu ba, na shiga gida Allah da bayan tarawih sai in ci abinci ko? Ganin ku ya ƙosar da ni yanzu, ganin ku kawai ya ƙosar da ni.
Malam, ka yawo ka ɗau hotuna.
Saboda haka na gode Allah da ya nufe ni na dawo lafiya. Da kuma irin tarbar da kuke min, na ji daɗi ƙwarai da gaske ganin kowa a cikin ku yana murna kun ga babanku. Saboda ƙurewar lokaci, kun san yanzu wannan kwanakin su ne kwanaki mafi albarka a cikin wannan azumi na watan Ramadan. Allah ya sa mu a cikin wanda za su rabauta. Na saurari jawabai kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina so na gaya muku, ana ce muku marayu ko? Mu ba wajenmu ba marayu ba ne ku, kuna da uba, kuna da uba, kuna da uba.
Farin cikin yara wai da gaske.
To muna godiya.
Allah ya so.
Kuna da uba kamar kowa.
Kuma gwamnan Kano shine ubanku, kuma shine gatanku. Saboda haka ina so na gaya muku, duk wanda ya ƙara ce muku marayu, ku ce muna da uba, kuma gwamna ne ubanmu. Da yadda zan canza wannan suna, kuma zan ba su assignment yanzu. Zan ba da umarni yanzu. Waɗanda suke manyan high table da SSG da head of service da commissioner da comsec, amma da advisor na addini, a je a zakulo mana wani suna mai kyau mai daɗi. Ku yanzu ba marayu ba ne, saboda haka ba na son a dinga cewa gidan marayu. In dai ni ne gwamna, daga nan har zuwa wa'adi da Allah ya min, to a canza wannan suna.
2031 kenan.
A samo suna wanda ya kamata a sa.
2031 kenan.
Inda ba dan ba dan ma sai in ce gidan 'ya'yan Abba gida gida. Thank you very much. Sai da haka ina ƙara yi muku addu'a. Kuma ina so na gaya muku, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da inganta rayuwar. Yara ƙanana ga su nan, gwanin sha'awa. Ba wanda ya wa Allah laifi a cikinku. Allah yana son ku. Allah shi ya bar wa kansa sani a inda kuke yanzu dalilin Allah shi ya bar wa kansa. So da haka ku je ku ƙara gode wa Allah, ku yi godiya ga Allah. Ya sa ma kuke raye, kuke da lafiya, har ma aka samu waɗanda za su ɗau nauyin ku, su ci da ku, su sha da ku, su kai ku makaranta. Yau ga shugabanku, ya ce tun yana ɗan jariri yake, ga shi nan, me za a ce wa Allah ban da godiya? Kuma alƙawari ne na Allah, marayu suna da girma a wajensa. Saboda haka ko a duniya wasu sun kalle ku wani iri, a wajen Allah subhanahu wata'ala ku mutane ne masu daraja, masu girma. Kuma duk mutumin da ya taba maraya, ga su nan za su yi muku. Duk mutumin da ya taba maraya ya shiga uku a duniya. In dai ka cutar da maraya ko ka wulaƙantar da shi, to wallahi ba za ka ga daidai a rayuwa ba. Kuma in ka je lahira ma sai Allah ya tafi. To da haka ku masu gata ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A ɓangaren za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu ci gaba da shi, mu inganta rayuwarku. Farin cikinku shine farin cikin. Damuwarku ita ce damuwarmu. Za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu kamata. An yi maganar ilimi, na sha magana, dukkaninku a je a ci gaba. Na so a ce kwamishinan ilimi yana, amma ga kwamishinan mata da yara nan. A je a kawo min rahoto na sha'anin ilimi da waɗannan yaran namu suke ciki.
Ina son gaya muku, dama dai nauyin ilimi mun ɗauka ko? A Kano mun yi dokar ta ɓaci a kan harkar ilimi. Duk yaro ɗan talaka a wannan jiha tamu, in Allah da sai mun kyautata iliminsa. Ya sa muna nan muna gyara makarantu, muna nan muna gina ajujuwa, muna nan muna sa bencina, muna nan muna sa allo, su kansu malamai muna nan muna ƙoƙari muna inganta rayuwarsu. Inda babu bencina muna kaiwa, inda yara ke zaune damuna ta zo ruwa na dukansu mun gyara. Amma dole sai an yi haƙuri sosai saboda illar ɓatancin da suka yi a baya suka lalata harkar. Sai an yi namijin ƙoƙari. Amma alhamdulillah muna nan. Manyanku da suka gama secondary, mun ba da umarni, gwamnati ta ɗau nauyinsu su tafi jami'o'i ko polytechnics ko jami'o'i ko ina ne su je su ƙaro karatu.
Sai ka ga an gama. Mun gode.
Muna godiya. Dukkan manya a cikin wanda ba su samu tafiya jami'a ko wata babban makaranta ta gaba da sakandare, gani ni yau muna gaya ku je ku kai sunayenku, za mu tabbatar mun sama muku guraba duk inda.
Allah ya ƙara wa hajiya lafiya.
Haka kuma kuna gani ko yanzu ko shekaran jiya, 'yan Kano wanda muka ɗauka bara muka biya wa kuɗi suka tafi ƙasashen waje, musamman Indiya, suka ƙaro digiri na biyu. Mafi akasarinsu da yawansu mata a ƙasar, kuma sun je sun yi karatun medicine, likita, wasu sun yi na haɗa magunguna, pharmacy, wasu sun yi na unguwar zoma, wasu sun yi na nurses masu lura da marasa lafiya. Dukkaninsu alhamdulillah sun dawo. Shekaran jiya muka karɓe su a nan, muka yi musu biki na marhaban barka da dawowa. Kuma dukkaninsu
Wanda zai yaro karatun gida, muna da CRC mai ciyarwa gida. Ga lafiya jari ta mutum har gida.
Muna godiya. Kuma a nan dai a wannan guri dukkaninsu ba su bar gurin nan ba sai da gwamnati ta ɗauke su aiki kaf ɗinsu. To su fa muka yi wannan, ballantana ku. Haka ina ƙara nanatawa duk manyanku waɗanda suke da certificate mai kyau, result mai kyau, suke son mu tura su ƙasashen waje karatu, su zo mana da waɗanda suke so mu bar su a Najeriya ko a jami'o'in gwamnati ko kuma a wasu jami'o'i na biyan kuɗi, su ma mun yi tanadi su zo, za mu cike insha Allah. Amma babu shakka babu yaro ɗaya da za a ce an kawo shi wannan gida, gidan 'ya'yan Abba Gida Gida, kuma a ce wannan yaro baya karatu Za mu yadda da wannan. Haka ga masu bawa gwamna shawara kan harkokin addini, ga Ustaz Usama Sandana, akwai kwamishina na addini, akwai sauran masu bawa gwamna shawara mataimakansa guda biyu duka kan addini. Muna so a inganta karatun addinin Musulunci a wajen waɗannan yara. Kamar yadda muka samu ɗan Kano haziki gwani ya ciyo wa Kano kyauta ta musabaka ta Najeriya baki ɗaya. Muna so advisor ku zauna ku yi shawarar yadda za a buɗe tafizul Qur'an a wannan makaranta da yaran. Ban sani ba, ajujuwa kai su makaranta ake? A akwai ne a cikin wannan guri? A je a bincika, a kawo min report yadda za mu inganta wannan. Haka kamar yadda ake magana, mutum tun yana ƙarami ya taso ya manyanta. Ga manya a cikin kutun suna ƙanana mata har sun manyanta mun musu aure. Wasu kuma suna da rukunin yin auren. Kuma ɗakunan kwana, kamar yadda na samu labari, sun yi karanta. Za mu gina hostel a wannan gurin insha Allah. Kai muku gadaje, mu kai muku katifu, mu kai muku bedsheet, mu kai muku filo, mu sa muku solar. Burinmu shine kullum mu gan ku kuna walwala, kuna jin daɗi, kuna wasa, kuna komi. Da da ƙaton fili ma a wajen, sai mun muku filaye na tamaula.
Ta gama lafiya. Kai.
To zan zo in gani. Amma akwai sharaɗi. In kun yarda, zan zo na gani. Idan na ga filin da sauran wasanni, to ina da team ɗina na bal. Saboda haka sai an yi competition da ku da ni. Kuma amma idan team ɗina ya zo, kuma team ɗinku ya shiga, to ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, kar ku je ku ta sa mana ƙwallo a bal. Kun ga mu mun tsufa. Saboda haka kafin mu tafi muna gudu, ku kun share mu ko? To in kun yarda da team ɗina da team ɗinku za a yi, to zan zo in gani. In kun yarda ba za ku yi ta zuba mana ƙwallo ba. To muna godiya ƙwarai da gaske. Waɗanda suka gama, kamar yadda aka yi magana, suke neman aikin yi, ko dai gwamnati ta ɗauke ku aiki, kamar yadda na ɗauki waɗannan automatic aiki. Ga head of service na kawo mana list, za mu ɗauke ku aiki gaba ɗaya, maza da mata. Akwai maganar jari, duk dai a kan manya.
Musamman mata, kun san abin da muke duk wata ko? In Najeriya kaf ba inda duk wata gwamnati take ɗiban mata 5,200 ta ba su jari na 50,000 50,000 duk wata sai a jihar Kano. Ina yin wannan ne bisa la'akari da tausaya wa mata da kuma irin halaccin da mata a jihar Kano suka yi wannan tafiya wajen zaɓen. Saboda haka mata da suke son a ba su jari su ma sai a rubuta a dinga sa su a cikin wannan daga wannan lokaci.
Mai baka jari abu mai gaskiya, zai sa matasa na musu dariya, da koyon sana'a dole mu juriya, a kori jahilci da ilimi kariya.
A kan jari, ba da jari. Ni na ma manta, kusan wata 3 da suka wuce na sa aka rubuto min memo musamman saboda matasan na manyan wani cikin mata da maza. Na ba da approval na miliyan 20 saboda a baku tallafi. Miliyan 20 na ware. Sai yanzu nake bi, har yanzu yana account. Saboda haka ina gaya muku yanzu, gwamna ya ba manya wanda za su da maza da mata wanda za su kowace za ta faɗi jarinta, me take so ta fara ko me yake so ya fara. Kuna da miliyan 20 tana nan yanzu, in Allah ya da za a tsara da ita permanent secretary ta Government House da kwamishiniya da waɗanda ya kamata domin a shirya raba muku miliyan.
Wala Abba, Allah ya fi ma. Ya fi ma mana Abba.
Muna godiya.
Gwamna ya ware muku kuɗi, kuma yanzu lokaci ne da za a ba ku.
Allah ya fi ma mana Abba.
Allah ya sa a gama lafiya.
Kowa motsa shi yake.
Banda wannan, maza, muna da manyan makarantu a yan guda 26 na horar da matasa a wuri. Shi ma wannan abu ɗaya ne. Duk da wannan jarin da muka bayar, za kuma mu iya tura ku wannan makarantu ku je shi ma ku sake wannan gurbin. Shi ma kuma mun horar da ku wata 2 ne ko 3. Za ku je makarantar nan, za ku ci, za ku sha, za ku wata, za a koya muku sana'a. Ƙarshe ya danganta da abin da ka zaɓa ko kika zaɓa, za mu siyo kayan aiki mu ba ku kuɗi ku. Banda wannan, kuka ji baban ku sai zubo muku abubuwa. Ina so mu fito da wani tsari. Shi ma na so a ce kwamishinan albarkatun gona yana nan gurin. So nake a fito da tsarin noma, musamman noman rani. Mu ware wa gidanku ƙatuwar gona. Sayo kayan aiki, mu nemi taki iri da iri da taki.
Magunguna mu ba ku, ku dinga samun lokaci, manyan ku suna zuwa suna lura ana yi muku noma. A ƙarshe so muke mu ga buhunhuna, ɗarurrukan buhunhuna na shinkafa an ajiye a wannan. Amfanin wannan, za ku ci da kanku, za ku taimaka wa mutane, su kansu shugabannin makarantar za su amfana, ƙyale su. Dukan aka yi wannan, kuka shiga noma, kun san albarkar noma. In Allah ya yarda za ku samu wadatuwar abinci da kawunan ku da kuma sauran al'umma. To da haka shi ma wannan SSG za a rubuta, yana famsek rubuta, yana ɗaya daga cikin executive directive da aka bayar, kuma ina so a kawo mini tsarin yadda za a ba a wannan.
Allah ya ƙara mana. Allah ya ƙara wa hajiya lafiya.
Ana yin abubuwa da yawa.
Allah ya raba ka da masu.
Wanda lokaci ne Za a dinga tunawa da ku.
Kare ka daga sharrin makiya. Insha Allah.
Bana babanku yana so ya je aikin hajji.
Allah ya kai shi lafiya.
Kuma shi ne zai zama amirul Saboda haka ina tunanin zaɓo min ‘ya'yana guda biyu wanda zan tafi.
Allah ya saka mana. Muna godiya.
Yanzu muka fara.
Allah ya kira.
Allah ya yarda za a ci gaba. Kuma lokaci-lokaci wasu ma za su je umara. Lokaci-lokaci za ku dinga zuwa umara.
Allah ya saka mana.
Abu na uku shi ne, kujerun dama uku ne, biyu na Ɗaya kuma na shugabannin ku, ya danganta ko daraktan ce ko wace ce ne.
Bi ga nemo waraka.
Muna godiya.
A ƙarshe, ina gode muku ƙwarai da gaske. Kuma muna addu'a Allah ya kai mu sallah lafiya. A yi bikin sallah lafiya. A gama lafiya. Ko bara, in dai ban manta ba, tsohuwar kwamishiniya ta jagoranta na je nan wajen ku, mun yi bikin sallah, mun ci mun sha tare. Saboda haka yanzu ma sabuwar kwamishiniya
Allah ya ƙara ki mama.
Za ta jagorance mu mu je wannan sallah, mu ci tare, mu sha
tare. Allah ya yarda.
Hassanan mai girma gwamna, Allah ya taimake ka.
Ban sani ba ko kayan sallah sun je ko suna hanya. Kayan sallah, kowanne a cikin ku yana da kayan sallah wanda za a sa ko atamfa ko shadda ko ma me ake yi, suna nan.
Kuran ne
Na gode muku ƙwarai da gaske. A ƙarshe, ina so na yi amfani da wannan dama na gode ma
Wani abu da ya turo maka, abin da ya faru. Shi
Shugabannin dukkaninsu da darakta Da ita in charge da wannan duka malaman naku masu lura da ku, da ita ma malama na nan wanda kun san da koranta ake daga wajen ku ko?
Zan gaya ma.
Wannan haka yake, mai girma gwamna.
Amma mun san tana da tausayi, tana son ku ita ma. Duk abin da kuke so tana so, abin da ba kwa so ba ta so. Da haka da muka zo ma muka ce ta dawo ta ci gaba a matsayin ita ma mama taku domin ta ci gaba da muku aiki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai SA.
Muna yi muku godiya baki ɗaya. Ina ƙara kira gare ku. Ku ci gaba da riƙe waɗannan ƴaƴan tamkar ƴaƴan da kuka haifa. Ku ci gaba da kyautata musu. Ku ci gaba da ba su tarbiyya yadda yake Allah ya yarda cikin waɗannan da kuke gani za a samu shugabanni na gari waɗanda za su zo su ma kamar yadda aka tallafa taimaki al'ummar jihar Kano da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Yadda kuka zo wannan guri lafiya, Allah mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya kai mu sallah sanda za mu shigo mu biki tare da ku.
Ana godiya ƙwarai da gaske.